Misali kuma dangane da wato storms ko typhoons, wato iska irin mai tsanani ɗin nan wadda take zuwa ta kawo asarar rayuka, ta kawo asarar dukiyoyi wanda mai yiwa ma lissafin su ma ya zama aiki ga ɗan adam. Su ma waɗannan duka izina ne ga ɗan adam daga wurin Ubangiji. Su ma ana yin su har yanzu. Kuma kukan ji labarin typhoons da ake yi daga lokaci zuwa lokaci, daga ƙasashe zuwa ƙasashe. Kuma wannan abun mamaki ya fi yawa a ƙasashen da ba musulmi ba, ƙasashen da suke gani Allah maɗaukin sarki ya musu arziki, ya ba su kuma wato abun nan ci gaba na ƙwaƙwalwar ɗan adam ta yadda za su iya sarrafa wa kansu duk abin da suke so sakamakon ci gaban science and technology. To amma da suka ƙi yin Allah, sai gashi a ƙasashe da yawa na Turai da ƙasashen Amurka, kuna jin labari a 'yan ƙasashe a tsan shekarun nan yanda ake samun irin wannan guguwa wadda take faruwa a lokacin wata ma da za ta haɗu tare da ruwan sama, a haɗa da ruwan da iskar duka su zo su yi ta kashe mutane. To ya kamata wannan ya zama mana wa'azi gaba ɗayanmu. Daga cikin waɗannan wanda wato records ɗin masu bincike na tarihi na wannan zamanin suka tabbatar da su, ga kaɗan daga cikinsu waɗanda suka fi zama the most devastating a tarihin duniya guda huɗu ne. Akwai wanda ake ce masa Typhoon Haiyan, wanda aka yi shi a yankin Samar ranar 7 ga watan Nuwamba na shekarar 2013 ɗin nan da ya wuce, shekara 4 kenan da suka wuce a ƙasar Philippines. Kuna da labarin wannan storm ɗin, wata iska ce ta guguwa mai ƙarfin ikon Allah wanda take gudun wato da ya kai tsayin 380 km per hour. Ku tuna fa motocin da muke hawa yanzu, waɗanda suka fi gudu daga cikinsu su ne wanda suka kama daga 220 zuwa 240 per hour. Amma wannan fa iska ce zalla a waje. Yanzu in mota ta zo ta buge ka tana gudun 100 km per hour kawai, yaya force ɗin ƙarfin dukanka zai zamo? To ina kuma iska a ce tana gudun 380 km per hour, in ta zo ta dake ka ko ta samu bishiya, ya za ta yi da shi? Don Allah, duk girman bishiya, idan mota da bata kai bishiyar nauyi ba ko bata kai bishiyar wato ƙarfi ba, idan ta zo tana gudun 100 km kawai per hour, in ta zo ta daki bishiyar, ya za a yi? To ya kuma idan iska ta zo ta samu ɗan adam, ɗan adam ɗin da ba a cike ke a cikin ƙasa ba, yana tafiya ne, in yana tafiya ma akan kafa ɗaya ne, in dai ka gan shi akan kafa biyu to a tsaye yake, amma in ya fara tafiya akan kafa ɗaya yake. To don Allah, in iska ta zo ta same ka kana gudu, iskar kuma tana gudun 380 km per hour, ya za ta yi da kai? Wannan iskar ta kashe mutanen da ba a iya ma estimating ɗinsu ba. Har yanzu ba a fitar da asalin alƙaluma na adadin mutanen da ta kashe ba, sai dai a yi shaci faɗi. Na biyu shine Typhoon Nina, wanda shine na biyu a history, wanda shi ma a ƙasar China aka yi a 1975, wanda ya kashe mutane sama da 229,000, miliyoyi kuma suka rabu da su, suka rasa mahallansu. Iska ce zalla ta zo ta rinka tsinka mutane, tana ɗaukansu, tana jifa da su. Wani a same shi gawar, wani ma ba a san inda yake ba, har abada ya tafi kenan. Sannan kuma a bayan wannan, a 1881 a ƙasar Vietnam an yi wani typhoon da ake ce Typhoon Haifong, wanda a wani yanki na Haifong ɗin aka yi wannan, wanda ya kashe mutane sama da 300,000, wanda su kuma mutanen wani gari ne. Mutanen garin gaba ɗaya haka iskar ta zo ta yi yaga-yaga da su, haka ta rinka kashe su, ya zama garin gaba ɗaya ta ruguza shi, ya zama kamar ba a taɓa zama a ciki ba. Shine ta kashe mutum a lokaci ɗaya sama da 300,000. Daga shi sai Typhoon Nancy, wanda aka yi shi a ƙasar Japan a 1961, wanda shi kuma yake da gudun 215 km per hour. A'a, ba ma kilomita ba, 215 meters per hour, wanda shi kuma ya kai kusan 350 kilometers per hour. Shi kuma wannan abun mamaki shine sai da ya yi kwana 5.5 ana yin sa ba a daina ba. Kaga wannan har ya wuce rabin ma na adawan, tunda su sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, kwana 7 ne da yini 8.
Amma wannan nasu sai da aka yi kwana 5.5 ana iska. Shi wannan Allah ya yi ne domin ya nuna cewa zai iya irin abin da ya a baya. Amma Allah a wurin kuma sai ya takaita barnar adadin rayuka, don mutum 173 kawai suka mutu a wurin. Amma ƙarfin iskar kuma da yawan abin da ta yi na barna ya fi na duka sauran, amma sai Allah ya rage adadin casualties na mutane da za su mutu. Jama'a, waɗannan duka misalan nan da na bamu misalai ne na waƙi mu a cikin wannan duniyar. In kana gani na cikin Alƙur'ani, kana gani kamar labarin da ne, ba dole ya faru ba. Wannan kuma a cikin labarai ne wanda in ka duba a Google za ka same su, kuma in ka karanta history duka za ka gan su na abubuwan da suka faru a duniya, waɗanda dukkansu ya kamata a ce su zama mana wa'azi. Jama'a, labaran da Allah yake bamu na annabawa a baya, wa kullum naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah yana bamu irin waɗannan labarai ne ba kawai don mu ji daɗin labarin wane, a'a, saboda Allah ya karfafi zukatanmu ne, kuma don ya zama inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Akwai abun ɗaukan izina ne. Mu ma sai mu kwatanta da zamaninmu. Menene abun da ya samu waɗannan mutanen? Halaka ce. Me yasa Allah ya halaka su? Duk da Ubangiji yana da tausayi, duk da Ubangiji yana da jin kai, shine sabo. Don haka Ubangiji baya so a saba masa ne. Shikenan, mu ma sai mu zauna lafiya da Allah. Abubuwan duk da muka san suna fusata Allah har ya kawo irin wannan abu na bala'i, sai mu guje shi. Kuma yana daga cikin darasin da za mu ɗauka daga abin da muka ji na waɗannan labarai shine sun yi ne kafin Allah ya musu. Wa ma rabbuka bi zallamin lil ibad wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a. Allah baya zalunci. Wala yuzlimu rabbuka ahada. Abinda kaga Allah yayin nan an yi masa ne, jaza'an wifaqa ne. Don haka mu ma in kuka ga musiba ta same ku, kuka jawo, akwai wani abin da kuka yi ne. Yau duk abubuwan da suke samun mu a ƙasar nan, na inda muke samun asara na rayuka da asara ta dukiyoyi da asara ta kowane ɓangare na rayuwa wanda yake iya zama zai cutar da ɗan adam, wallahi ɗan adam shi ya jawo wa kansa. Allah baya zalunci. Inda a ce za mu koma daidai, wallahi da Allah zai mana daidai, saboda akwai alƙaryu da yawa da suka zauna daidai, da suka riƙe gaskiya, sai Allah ya taimake su kuma bai jarrabe su ba da kowane ɗaya daga cikin irin waɗannan. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa adhaqaha Allahu libathal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ubangiji ya ce sakamakon abin da waɗansu suka aikata shi yasa sai Allah ya kama su. Amma da alƙarya zaka ga tana zaune a cikin daɗi da lalama da salama. Don haka mu ma wa'azi ne gare mu, da mu talakawa da shugabanninmu da iyaye da 'ya'yansu da mazaje da matansu da almajirai da malamansu, dukkan mu mu haɗu mu ceci ƙasarmu da al'ummominmu ta hanyar gujewa saɓo. Saɓon da wane yake iya yi zai iya zama in ɓarnar saɓon ta zo ba za ta taɓa shi shi kaɗai ba, har da makwabcinsa, har da ɗansa, har da iyayensa, har da matarsa, ko har da mijinta, ko har da talakawansa, ko har da shugabanni. Don haka idan muka ga masu laifi mu hana su, mu yi musu abin da annabawa suka yi, Annabi Nuhu da Annabi Hud wa'azi suka riƙa yi. Masu wa'azi su ci gaba da yin wa'azi da karantar da al'umma, su kuma mutane su rinka karɓar maganganun malamai saboda su ne magadan waɗancan annabawan. Idan kuma suka ƙi ji, to kuma ba za su ƙi gani ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Mu ceci kanmu, mu ceci al'ummanmu, mu ceci ƙasashenmu ta hanyar kyautata abin da Allah ke so, sai mu ma Allah ya bamu abin da muke so na ƙaruwar arziki da ƙaruwar zaman lafiya da ƙaruwar aminci da ci gaba a ƙasashenmu, ta yadda za mu samu addininmu ma mu samu yinsa a cikin aminci da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya kyautata mana al'amura a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.